Akan ta.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم، نعم المولى ونعم النصير.
Kullum lazina kafaru, ka faɗawa waɗanda suka kafirta cewa in yantahu, in sun daina abin da suke na kafirci, yughfar lahum ma qad salaf, za a yafe musu, za a kankare musu abin da ya riga ya shuɗe a baya na zunubansu. Dukkan wanda ya kafirce a da sai yanzu ya tuba, to tuban nan da ya ta kankare dukkan zunubin da ya a baya a tarihi, da shirka da kisan kai da shan barasa da zina da duk abin da ya yi, yughfar lahum ma qad salaf. Waɗansu malamai suka ce hatta ma ya ta'allaqu bi huquqil ibad, abin da ya ci na dukiyar wane, Ubangiji ta'ala zai yafe ya biya wanan ranar tashin kiyama a madadinka. Waɗansu malamai suka ce a'a, baya haɗe abin da yake da alaka da haƙƙin mutane. Idan ka je ka daki wani ko ka ɗauki dukiyar wani sai kai kalmar shahada, abin da kai tsakaninka da Allah an yafe, amma dukiya tun da ta wani ce mayar masa kalmar shahada ba za ta kankare wannan ba. Haka waɗansu malamai suka ce yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madar sunnatul awwalin. In suka sake komawa ko kan kafirci, to fa sunnar Allah game da mutan da ta riga ta gabata. Tarihi ya maimaitu, waɗansu sun kafirce aka hallaka su, waɗansu suka sake kafircewa aka sake hallaka su. Ka gani, waja'a fir'aunu wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'a fa asaw rasul rabbihim fa akhadhahum akhadhat rabi'a. Kaga duk wannan tarihi ne na baya, madat sunnatul awwalin. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna, ku yaƙe su har ya zanto ba a samu shirka ba a ban kasa. Lafazin fitna a nan na nufin shirka. Wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, dan addini ya zanto gaba ɗayansa na Allah ne kadai a ban kasa. Wannan ita ce manufar jihadi. Ba a yakar mutum dan bambancin yare ko bambancin kabila ko bambancin kasa, ana yakar sa ne dan ya kafircewa Allah, kai kuma kayi imani da shi. Fa inin tahau, idan sun daina abin da suke na shirka da hada Allah da wani, fa inna Allah bima ya'maluna basir, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da abin da suke aikatawa, ko mai kallo ne yana ganin abin da suke aikatawa. Wa in tawallau, in ko suka juya baya an yi musu wa'azi sun kiji, fa'lamu anna Allah maulakum, ku sani ko mummunai, Ubangiji ta'ala shine majibincin ku. Zalika bi anna Allah maulal ladzina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Majibincin ku wanda zai ba ku kariya, ya dora ku kan tafarkin shari'a, ya tsare ku daga masu adawa da ku. Ni'mal maula, madalla da majibincin lamari in ya zanto shine Allah, wa ni'man nasir, madalla da mai taimako in ya zanto shine Allah. Ya Ubangiji ka taimake mu, ya Ubangiji ka jibinci lamarin mu. Sai yammacin gobe dan Allah ya kai mu. Game da tafsirin mata, ba gobe za mu fara ba, sai jibi Talata, jibi Talata idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.